Kullum abin da nake gaya mana shine kar mu jinkirta gyara abin da ya kamata a ce mun gyara. Kar mu jinkirta gyara abin da ya kamata a ce mun gyara. Ni na san halayena in gyara. Aramma ka san naka ka gyara. Doktor ka san naka ka gyara. Kowa ya san nashi ya gyara. 'Yan kasuwa ku ji tsoron Allah ku gyara. Ma'aikatan gwamnati ku ji tsoron Allah ku gyara. Masu sana'a ku ji tsoron Allah ku gyara. Duk abin da ka samu kanka a rayuwa ka ji tsoron Allah ka gyara. Kowa ya san kanshi. In mun gyara abubuwa da su canza. Zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Allah ya ce zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Shi Allah ba haka yake ba. Wai ya canza wata ni'ima da mutane suke ciki, suna kwanciyar hankali, suna cikin walwala, suna cikin rayuwa mai daɗi, ya canza ya jefa su a wahala. Allah ya ce shi Allah baya haka.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah ya ce me Allah zai yi da muku azaba in kun yi imani kun yi godiya. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Allah ya ce Allah baya haka. Mutane suna cikin ni'ima, suna cikin walwala, suna cikin kwanciyar hankali, ya canza yanayi ya gurɓace, yanayi ya lalace. Allah ya ce shi Allah baya haka, Allah baya haka. Hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Allah ce sai in su mutanen ne suka canza yanayin da kansu. In ka canza yanayi shikenan. Saboda haka in kun canza sai yanayi ya canza. In kun gyara rayuwarku sai ta dace da rayuwar masu gyara. In kun ɓata rayuwarku sai ta dace da rayuwar maɓarnata. Allah bai canza wa mutane hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Inna Allah la yugayyiru ma bi qaumin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza yanayin da mutane suke rayuwa a ciki. Suna rayuwa a cikin kwanciyar hankali da aminci, haka kawai ya canza musu su koma cikin masifa. Allah ya ce baya haka. Kuma ana cikin masifa da tashin hankali, haka kawai ya canza a samu aminci. Allah ya ce baya haka. Yaya kake yi? Allah ya ce hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Sai sun canza yanayin da su suke ciki. In kun samu kanku a yanayi na mutunci sai ku yi rayuwar mutunci. In kun samu kanku a yanayi na rashin mutunci to sai ku yi rayuwa na rashin mutunci. Shi Allah in ba ku ji tsoronsa ba zai ji tsoronku ne? Babu. Duk wani isasshe a ƙasa, duk wani isasshe a ƙasa sai ka je yana cewa a yi wa ƙasa addu'a. Ina dai wayonsa ya ƙare. Ina dai dole Allahn za a roƙa, to Allahn za a mai dole ne? Ka yi aure, an yi dina, duk wani iskanci an gama. In duk garin nan sun taru sun ce Allah ya kawo zaman lafiya, akwai limamin da ya isa ya tilasta Allah ya kawo zaman lafiya ne? Babu. Allahn da zai ba ku zaman lafiya da matar shi aka ma wannan rashin mutuncin. Akwai wadda ya isa ya ce ma Allah dole sai ya baka zaman lafiya ne? Babu. Roƙo ne kawai. Roƙo ne. Jama'a mun fahimta? To duk yadda muke addu'a mu tashi kuma mu gyara. Mu tashi mu gyara. Allah zai amshi addu'ar mu. Allah zai kawo mana ɗauki. Allah mai jin kai ne. Allah bayi nufin mu da halaka. Abin da yake nufin mu da shi shiriya, shi yasa ya aiko mana manzo, ya saukar mana da littafi, aka mana bayani a sunna. Yaya za mu dace da daidai? Saboda daidai yake so mu kasance a kai. Mu gyara, Mu gyara, mu ji tsoron Allah, mu samu mafita. Mu ji tsoron Allah, mu samu mafita.